Sojojin Kamaru 20 sun gamu da ajalinsu a harin da 'yan Boko Haram suka kai a iyaka da arewacin Najeriya. Shugaban Burundi ya ce Rwanda na shirin kai wa ƙasarsa hari, lamarin da fadar mulki ta Kigali ta musanta. Ukraine da Rasha sun amince da tsagaita buɗe wuta a tekun Baharum, a cewar fadar mulki ta White House. Sojojin Kamaru 20 ne aka kashe a wannan Talatar a wani harin da mayaƙan Boko Haram suka kai a garin Wulgo na yankin arewa maso gabashin Najeriya a kusa da iyakar ƙasashen biyu. Wasu majiyoyi biyu da ke da kusanci da sojoji sun shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa 'yan bindigan sun yi shigan burtu, shiga tamkar makiyaya, kafin su kutsa cikin garin tare da kai farmaki kan sansanin sojoji. Dama dai dakarun Kamaru sun saba gudanar da ayyuka akai-akai a yankin a wani ɓangare na yaƙi da masu ikirarin jihadi a kewayen tafkin Chadi sakamakon fama da har-haren Boko Haram da ISWAP. Tun bayan da mayaƙan Boko Haram suka yi asarar sansanin su na Sambisa a 2021 ne, ƙungiyar ta koma yankunan da ke kusa da tafkin Chadi waɗanda suka hada da garuruwan Wulgo da Waza da Gwoza da Fulka da tsaunukan Mandara da ke kan iyakar Najeriya da Kamaru. Kuma tun daga shekara ta 2009 ne kalubalen tsaro a yankin arewacin Najeriya ya bazu zuwa ƙasashen Nijar da Chadi da Kamaru da ke makwataka da ƙasar. Shugaban Burundi Evariste Ndayishimiye ya zargi takwaransa na Rwanda Paul Kagame da shirin kaiwa ƙasarsa hari, kalaman da Kigali ta yi tir da su tare da nuna takaici a kai. A wata hira da ya da tashar BBC, shugaban na Burundi ya ce ya samu sahihan bayanai da ke nuna cewa Rwanda na shirin kutsawa ƙasarsa sakamakon rikicin tawaye da ake fama da shi a iyakokin ƙasashen biyu, amma kuma ya ce a shirye yake wajen warware matsalar ta hanyar tattaunawa. Dama dai Paul Kagame na Rwanda ya yi ƙaurin suna a ƙasashe maƙwabta wajen marawa abokan gaba ko 'yan tawaye baya. Ko da a shekara ta 2015, shugaba Evariste Ndayishimiye ya taɓa zargin Rwanda da yunkurin juyin mulki a Burundi. Sannan kuma tun watan Janairun 2024, Burundi ta rufe kan iyakarta da Rwanda bisa zarginta da goyon bayan ƙungiyar Red Tabara da ke gwagwarmaya da makamai wajen tabbatar da manufofinta, amma Kigali ta musanta wannan zargi. Gwamnatin Amurka ta sanar da cewa Rasha da Ukraine sun amince da daina amfani da tsinin bindiga a tekun Bahar Maliya domin tabbatar da zirga-zirgar jiragen ruwa tare da haɓaka kasuwanci. A cikin wasu bayanai biyu daban-daban da fadar mulki ta White House ta fitar bayan tattaunawa a Saudiya da ɓangarorin da ke rikici da juna, Amurka ta ce a shirye take ta taimaka wa Moscow fitar da kayayyakin amfanin gona da taki zuwa kasuwannin duniya. Sannan Washington ta yi alkawarin taimakawa Ukraine a ƙoƙarin da take na musayar fursunoni da sakin fararen hula da kuma mayar da 'yan Ukraine da aka tilasta wa gudun hijira gida. Tuni ma dai shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana wannan mataki a matsayin abu mai kyau tare da alkawarin aiwatar da shi. Amma dai Amurka ta yi alkawarin ci gaba da shirya tattaunawa tsakanin Rasha da Ukraine domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin sassan biyu. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Majalisar Dokokin Jamus ta zaɓi tsohuwar minista mai ra'ayin riƙau Julia Klöckner a matsayin kakakinta, inda ta samu ƙuri'u 382 yayin da 204 suka ƙi amincewa da ita, sannan 31 suka yi rowar ƙuri'unsu. Sai dai ana ganin cewa sabuwar majalisar za ta fuskanci ƙalubale wajen gudanar da aiki bayan da jam'iyyar AfD mai kyamar baƙi ta samu kusan kashi 1 bisa 4 na kujerun Bundestag a zaɓen da aka gudanar a watan Maris. Ita dai Klöckner mai shekaru 52 da haihuwa ta yi wa 'yan majalisa alkawarin gudanar da aikinta cikin natsuwa da ƙwarin gwiwa kuma ba tare da nuna son kai ba. Amma dai har yanzu ba a bayyana lokacin da Bundestag za ta zaɓi sabon shugaban gwamnati ba, saboda shugaban jam'iyyar CDU Friedrich Merz yana ci gaba da tattaunawa don kafa gwamnatin haɗin gwiwa da SPD ta shugaba mai barin gado ta shugaban gwamnati mai barin gado Olaf Scholz. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa game da yadda gwamnatin Turkiyya ke ci gaba da kame ɗimbin masu zanga-zangar adawa da tsare magajin garin Istanbul, Ekrem Imamoglu, a gidan yari. A cikin wata sanarwa da ifitar, ofishin hukumar kare hakkin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Geneva ya buƙaci hukumomin Ankara da su gudanar da bincike kan zargin jami'an tsaro da amfani da ƙarfi fiye da kima kan masu zanga-zanga. Fiye da mutane 400,000 ne dai aka kama sakamakon zanga-zanga da ke gudana a kullum a Istanbul da sauran birane na Turkiyya, lamarin da ke haifar da artabo da 'yan sandan kwantar da tarzoma. Hukumomin Turkiyya sun tsawaita dokar hana zanga-zanga har zuwa ranar 1 ga watan Afrilu a manyan birane, ciki kuwa har da Ankara.
Sai dai ɗalibai sun yi kira da ƙauracewa ɗakunan karatu na wani lokaci a matsayin matakin kare wato demokradiyya. Ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
An gaida Muhammad Awal Balarabe da ya gabatar mana da labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin za a ji yadda aka samu matsalolin da suka kai ga mutuwar kaji sakamakon zafin da ake fuskanta a jihar Sokoto da ke Najeriya. A jamhuriyar Nijar za a ji yadda gwamnatin mulkin sojan ƙasar ke kashedi game da masu neman tayar da hankali da sunan addini sakamakon wa'azin da wasu malaman addinin Islama ake zargi da yi. A kana a jamhuriyar ta Nijar muna tafa da shirye-shiryen da aka fara sakamakon bikin sallah da musulmai za su yi a ƙarshen mako ko kuma makon da ke kamawa. Kana za a ji ci gaba da mayar da martani da ake yi daga nahiyar Afirka sakamakon matakin gwamnatin Amurka na rufe tashar yada labarai ta Muryar Amurka. A fagen shirye-shirye muna tafa da ciniki da masana'antu da duniya mai yayi, amma sai mu fara da jigon rahotanninmu na wannan yammaci. A wani mataki da ke zama ƙoƙarin sauya salo, gwamnatin tarayyar Najeriya na horas da dakarunta na musamman domin tunkarar 'yan ta'adda na ƙasar sakamakon matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta. Daga Abuja, wakilin Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
An dai share shekara da shekaru ana gwabzawa, an kuma kai ga asarar ta rayuka da daman gaske, duk a cikin neman kai ƙarshen ayyukan ɓarayin daji da ke arewa maso yamma da ma Boko ta Haram da ke gabashin tarayyar Najeriya. To sai dai kuma daga dukkanin alamu mahukunta na ƙasar na shirin sauyin taku tare da kafa wata runduna ta zarata da ke babban burin ƙare rikicin. Masu mulkin na Abuja dai sun gina fatar rundunar mai soja 2,400 da ke da horo na musamman za ta yi yaƙi a dazuka da ma a birane, sannan kuma za ta yi babban aikin kubutarwar kamammu a cikin neman fansa. Duk da cewa dai ba wannan ne karo na farkon fari da Abuja ke kafa runduna ta musamman a cikin sunan yaƙin ta'adda ba. Horo na sabuwar ta rundunar da ke zaman ta haɗin gwiwa da ƙila kayan aiki na shirin bambanta ta da sauran a tunanin Kaftin Abdullahi Bakoji da ke zama wani tsohon jami'in sojan tarayyar Najeriya.
Idan an ba su horo na musamman da kuma kayan aiki na zamani, hakan tabbas zai taimaka wajen yaƙi da 'yan ta'adda cikin sauri da kuma inganci. Sai kuma kamar idan za a yi amfani da fasahar zamani kamar irin su drones ɗin nan, wato jirgi maras matuƙi, kayan leƙen asiri da dabarun zamani, rundunar na iya yin tasiri fiye da waɗanda suka gabata, na iya samun ikon kai hari da kuma mayar da martani cikin gaggawa fiye da sauran dakarun da suka gabata a baya, tunda su an yi su ne na musamman don wannan aiki dama. To idan ana samun sahihan bayanai na leƙen asiri da haɗin gwiwar al'umma, to za su fi samun nasara. Sai dai kuma idan aka fuskanci matsaloli kamar wato rashin ingantattun kayan aiki, rashin haɗin kai tsakanin hukumomin tsaro ko kuma matsin lamba daga wasu sassa, to za a iya fuskantar ƙalubale iri ɗaya da na baya.
Tun daga Yulin shekara ta 2009 ne dai Najeriya ta faɗa yaƙin na ta'adda sakamakon ɓullar ƙungiya ta Boko ta Haram a sashen arewacin ƙasar. Yaƙin kuma da ya share shekara da shekaru bayan lashe kuɗaɗe mara adadi tare da ɗaukar ƙasa zuwa ta kan gaba cikin zubar jinin ta da hankali a duniya baki ɗaya. To sai dai kuma adadin sojan 2,400 cikin ƙasar da ta'addar ta mamaye na jawo wani damuwa bisa yiwuwar shawo kan rikicin a lokaci na ƙanƙane. Kabiru Adamu dai na zaman shugaba na ƙungiyar Bikan Kanzal ta ɗauki lokaci tana nazarin yaƙin na ta'adda. Kuma ya ce kafar don na iya tasiri a ƙoƙarin tunkarar matsalar da ke zama ruwan dare ga duniyar ƙasar a halin yanzu.
A wannan zamani wanda muke ciki, irin wannan runduna ta kundin bala wadda ke da horo na musamman da kayayyakin aiki na musamman don tunkarar matsaloli na tsaro, misali da ba a san da su ba, irin su ta'addanci da garkuwa da jama'a. Kusan kowace rundunar soja ta ƙasa da ta ƙasa wadda ta bunƙasa, wadda ta san abin da take, tana da irin wannan runduna. Horon da za su samu da kuma irin kayayyakin aiki da za a samar musu shi zai nuna tasirinsu. To alhamdulillahi, bayanan da ke fitowa ya nuna cewa tsarin da aka bi wanda ake son a horar da su wayannan runduna, to an jawo ƙasashe da yawa wayanda ke da masaniya.
Sannan hankali dai jami'an tsaron tarayyar Najeriya na kallon sauyi na dabaru a ɓangare na ƙungiyoyin na ta'adda tare da Boko ta Haramun kuma amfani da jirage na zamani masu tuka kansu da kansu. Ko a watan Disamban da ya shuɗe dai, alaga misali, ƙungiyar ta yi amfani da jiragen na drone wajen hari a sansanin sojoji da ke a ƙauyen Wajiroko da ke a jihar Borno. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Kan wannan mataki na gwamnatin Najeriya na ƙaddamar da runduna ta musamman da za ta samu horo domin tabbatar da ci gaba da samun nasara a yaƙin da ake yi da ayyukan ta'addanci sakamakon matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta, na tuntuɓi Dr. Awwal Aliyu, masanin harkokin tsaro a ƙasar, game da yadda masana tsaro ke ganin wannan mataki.
Zai rage aikin 'yan ta'adda da ta'addanci a Najeriya baki ɗayanta, domin za su samu horo na abin da ake kira guerrilla warfare, wato 'yan yaƙin sarika noke wanda suke ba a gane dabarunsu, kuma fuskantarsu da regular soja wanda ya samu normal training ba irin wannan wanda yanzu ake so a ba su ba, yana ba da ciwon kai sosai. Wannan yasa ita ma'aikatar tsaro da haɗin gwiwar wato Ministry of Defense da Defense Headquarters suka haɗu aka yi wannan tunanin, domin kullum tunaninsu shine menene mafita, ya za a yi a warware matsalar tsaron da ake fuskanta.
Abin da mutane da yawa za su ce, a cikin shekaru musamman da Najeriya ta fuskanci matsalolin tsaron nan, akwai dabaru da dama da aka yi domin a magance wannan matsala. Ta yaya wannan zai bambanta da sauran?
To abin da yasa wannan zai bambanta da sauran yanayin yadda aka yaƙi ta'addanci da 'yan ta'adda a shekarun da suka gabata shine a wannan an ɗauko ƙwararru ne daga ƙasashen duniya wanda sun fuskanci yaƙoƙi iri daban-daban, sun san matsalolin da ake fuskanta a irin wannan yaƙi, musamman na 'yan sarika noke, wanda shine Najeriya take fama da shi a halin yanzu. Ƙwararru ne, gogaggu ne, sun yi aiki a ƙasashe daban-daban, ba wai cikin ƙasashen su ba. So sun san abin, sun san yadda ake, sun san yadda ake kulla shi, sun san yadda ake warware shi, za a koyar da sojojinmu.
So da dama abin da ake kokawa a ƙasashe masu tasowa musamman irin Najeriya shine yanzu za a ba da wannan horo kamar yadda kai bayani su kasance sojoji zarata na musamman, amma a ƙarshe sai a zo ana amfani da su ko wajen kare masu madafun iko kamar abin da ake zargi, wanda hakan zai saka a ƙarshe ba a cimma wannan manufa. Ta yaya za a kare haka?
Ina tabbatar maka cewa idan ka sani ai wata ita hukumar soja ai ba ta ba da wani kariya musamman ga wasu masu madafin iko. Hukumar sojojin Najeriya kariyar ta yakan zama to ga shugaban kasa ne kawai a matsayin shi na kwamandan rundunar askarawan Najeriya baki ɗaya da kuma bodojinmu.
Wani abu kuma da ake batu a kai a ƙasashe duk da haka shine na cewa wato abin da ake bayarwa kamar alawus alawus da sauransu domin su ƙarfafa ƙarfin gwiwan jami'an tsaro da sauran waɗanda suka saka rayuwarsu domin su kare jama'a, a so da yawa sai a ga ana tauyewa. Ta ina za a kare haka?
To in ka lura ba da daɗewa ba shi shugaban rundunar sojojin ƙasar Najeriya ma da kanshi ya fito ya yi ƙarin bayani a kan ƙarin albashi ko kuma ƙarin kuɗin allowance allowance da aka yi wa sojoji waɗanda suke fagen daga. Sannan kuma an fito da sabon tsarin da duk abin da aka ba su ko zai fito da sunan allowance su zai je gare su ne kai tsaye ba tare da ya bi hannun wani ba.
Wata matsala kuma da mutane za su so su san kamar me ya kamata a yi domin a kare shine samar da kayan aiki. So da dama ana zargin cewa ko kayan aiki su zo a makare ko kuma ba isassu yadda ake buƙata ba.
Akwai tsari na duniya na sayan makamai wanda ba wai abu ne ba ka je kaman goro ba ne ka je kasuwa an kasa ka biya kuɗi ka ɗiba ka taho. Akwai ka'idoji da ake bi wajen saye daga lokacin da aka fara yarjejeniyar sayen zuwa lokacin da aka biya kuɗin zuwa lokacin da za a kawo makaman, da yadda za a yi amfani da makaman, da yadda za a riƙa sabisin ɗinsu, wato masu garan bawul idan daga lokaci zuwa lokaci. Duk wannan abu a tsare yake a kundin tsarin sayayyar cinikayyar makamai tsakanin ƙasa da ƙasa.
Dr. Awal Aliyu, ƙwararren masanin harkokin tsaro a Najeriya. Gaba ɗaya da haka muka kawo ƙarshen jigon rahotannin a cikin shirin yamma na sashen Hausa na DW. Sai mu ci gaba da sauran rahotannin da muka yi muku tanadi. Masu kiwon kaji a jihar Sokoto da ke Najeriya na korafi tare da kokawa dangane da mutuwar kaji da ake samu a 'yan kwanakin nan sakamakon tsananin zafi da ake fuskanta, lamarin da ya janyo koma baya ga harkokin kasuwancinsu. Daga Sokoton wakilinmu Muawiya Abubakar Sadiq na ɗauke da rahoto.
Irin yadda makin ma'aunin zafin rana ke kaiwa maki 41 zuwa maki 42 na daga cikin abin da ake ganin ya zama ummul haba'isin mutuwar kajin. A yanzu haka ɗaruruwan kaji ne suka mutu a gidajen da ake kiyo da sayar da kaji a jihar Sokoto sakamakon zafin ranar da ake yi da kuma ke zama illa ga lafiyar kajin. To ana ina cikin wani gidan kaji da ke cikin unguwar Gawon Nama a cikin birnin jihar Sokoto, kuma ina tare da mai gidan kajin.
Sunana Ibrahim Bello.
Kamin bayani halin da kajin kake kasancewa dangane da yanayin zafin nan da ake.
Za ka isko kaza lafiya lau, bayan ka tafi ko da za ka dawo za ka ga kaza kawai ta mutu saboda zafi, kuma nan da nan jikinta ya canza saboda zafi.
Ka rasa kaza nawa na?
Yanzu kaza 56 na rasa cikin waɗannan kajin.
Sun mutu kenan.
Sun mutu.
Shi ma wani mai gonar kaji Abdulmalik Abubakar ya ce yanayin zafin da ake yi ya shafi yadda suke fitar da kaji bayan an kyankyasa su, domin suna fitarwa ne makonni 5 zuwa 6, amma yanzu zafi ya sanya 'yan makonni 5 ɗin zuwa 6 sun koma kamar 'yan makonni 3, baya ga mutuwar kajin da ake samu.
Wanga yanayi da ake ciki na zahin nan, gaskiya mun samu ƙalubalen mutuwar kaji. Abun ma dai cikin ikon Allah sai kusan jiya muka samu shawo kan shi gaskiya, saboda za ka ga ko ɗan abu kaɗan ke damun kaza, in zahi ya buge ta to wallahi tana iya mutuwa. Daga zawo in ba a lura ba, ko da za ka zo ku diba sai ku ga sun mutu.
Kusan su ma mata da ke kiwon kaji a cikin gida suna ta korafin zafi ya sanya kaji na ta mutuwa dangane da yanayin. To amma kuma ga ƙwararre masanin lafiyar dabbobi a Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto, Farfesa Abdulrahman Bello Charanci, ya bayyana matakai da masu kiwon kaji ya kamata su ɗauka.
Mafi a'ala shine ya kamata mu kula da abubuwa guda biyu. Ko ma menene ya kasance ana ba su abinci mai gina jiki mai kyau wayanda suke recommended, shi yafi na ɗaya kenan. Na biyu kuma sai ya kasance ana samun duk yadda za a yi a yi ƙoƙari a yi tsafta wajejen in kaji sun yi kwana ɗaya kwana biyu ta ana tsaftace wajejensu, ko kuma idan ya kasance babbar gona ce ko wani abu, sati ɗaya sati biyu ana cire tsaftarsa ana maida musu sabuwar sawdust, shi ma zai taimaka ƙwarai da gaske, saboda duk inda rashin tsafta take to cututtuka kuma za su iya zuwa su addabe.
Irin yadda ake kiwon kaji a Najeriya da kuma yadda ake fitar da su zuwa ƙasashe makwabta, masana tattalin arziki na ganin idan da za a samu kulawa da tallafin hukumomi a fannin, da an samu bunƙasuwar tattalin arziki a Najeriya. Dr. Abdulsalam Muhammad Kani masanin tattalin arziki ne da ke da wannan ra'ayi.
Lalle akwai buƙatar gwamnati ta shigo ciki a ga ya za a yi a sama musu lamunin kuɗaɗe wanda babu kuɗin ruwa a kansu domin su inganta ita wannan sabgar tasu.
Mutuwar kajin da ake samu sakamakon tsananin zafi ka iya kawo ƙarancin kaji da sauya farashin da ake sayar da su a daidai lokacin da ake buƙatar su domin tunkarar bukukuwan sallah ƙarama. Muawiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
Sai mu tsallaka jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta yi kashedi ga wasu malaman addinin Islama na ƙasar kan wa'azin da suke na sukan lamirin mabiya sauran addinai, musamman addinin Kirista. Gwamnatin ta yi wannan kashedi a wani babban taro da ma'aikatar cikin gida da ofishin gwamnan Yamai suka kira, wanda ya haɗa malaman addinai na ƙasar, inda suka yi musu hannunka mai sanda game da kalaman kyama da wariya da suke furtawa a cikin wa'azinsu. Wakilinmu Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da ƙarin bayani.
Jamhuriyar Nijar da ke kumshe da mutane sama da miliyan 26 ta ƙunshi kimanin kaso 99 cikin 100 na musulmi, a yanda sauran addinai da suka hada da na Kirista da na gargajiya ke riƙe da sauran kasan. Sai dai saɓanin wasu ƙasashe inda mabiya addinai daban-daban ke zaman doya da manja, a jamhuriyar Nijar mabiya mabambantan addinan na zaune ne lami lafiya shekaru da dama. To sai dai a shekarun baya-bayan nan wannan kyakkyawar dangantaka ta zaman lafiya da aka fi sani tsakanin mabiya addinan daban-daban na neman lalacewa. Lamarin ya yi kamari ne a watannin baya-bayan nan bayan naɗa wata Farfesa Kirista a matsayin ministan ilimi a ƙasar Nijar.
A yayin da a share ɗaya shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya karɓi bakuncin tawagar shugabannin bokaye da 'yan bori na ƙasar ta Nijar a fadarsa. Tun daga wancan lokaci ne waɗansu malaman Islama suka shiga caccaka da sukan lamirin gwamnatin, suna masu zarginta da cin amanar 'yan Nijar, musamman ma a saman shafukan sada zumunta. Ana cikin wannan yanayi ne dai a yanzu ma'aikatar cikin gida ta ƙasar Nijar da ma gwamnan jihar Yamai suka kira wani taro na malaman addinai da masu unguwanni, inda suka yi musu kashedi a game da wannan matsala. Kamar da yadda Birgediya Janar Asuman Haruna, gwamnan birnin na Yamai, ya bayyana a gaban taron.
Cikin masallaci waɗansu suna wa'azi bisa abun da bai kamata ba. Wata rana na suke hanya. Mutum ya shiga cikin masallaci ya ɗauki mikro ya za.